Tukus lokacin zafi ya koma kamar oven wurin gashin burodi, lokacin zafi ya koma kamar kankara. Ba haka gidajen lokacin sanyi ba gidajen locust suke ba, ga bazara su ɗauki zafi, ga sanyi kuma su ɗauki sanyi. Kana ganin kamar Allah bai ma ni'ima ba, amma da kaga wani wanda a cikin wani wuri kuma kana sanin lalle ashe zama gidan locust ni'ima ce. Ina fatar kun fahimta. Kaga sai ka gode ma Allah da ya baka gidan locust. Amma babu laihi ka ce to Allah kuma da locust Allah kamar san samarot. Babu laifi. In an samu canji ka tai can kan gina katon gida irin na mutane Abuja, ba sai ka koma can ba, sai ka ba wani shi locust yana so gidanka na locust. To kaga to shine kalbun shakirun, zuciya mai godiyar Allah. Kullun cikin zuciyarka yanzu akwai gode ma Allah. Allah ya yi min kaza, Allah ya yi min kaza, Allah ya yi min kaza. Duk ni'imomi ne. Ga wasu suna nema Allah bai ba su ba. Wani shi yanzu gani ya kai da Allah zai mallaka mai gidan locust, a bashi haka nan ma, kada a ƙara mai komi, shi ya isa. Kai ko kana nan an ba ka kare na, kana gani yayi ƙarami. Ina fatar kun fahimta. Don hakan babban ni'ima ce Allah ya baka zuciya mai godiyar Allah. Kada a baka zuciya mai haɗama, mai zuciya mai haɗama, mai ganin ƙyashi. To kaga ita babu sanda za ta gode ma ni'imar Allah. Ina fatar kun fahimta. Sai na uku, wa zawjatun mu'minatun, da mata mai imani. Don haka kada dogon hanci ya ruɗe ka da ƙyallin bisa hanya. Ga kattanan jajawar kamar baturiya, in babu zuciya ƙwarai jan nan wata rana baki kirin za ganin ta. Kada wannan. Shi yasa hadisi ya tabbata, Annabi sallallahu alaihi wa sallama yace tunkahul mar'atu li arba'in, limaliha wa li jamaliha wa li hasabiha wa li diniha. Sai ya zaba mana wace, yace fadhfar bi zati dini ta riba ce daka. Ana auren mace saboda abubuwa guda huɗu. Cewa tunkahul mar'atu li arba'in umurni ne ya baku ku auri mata saboda waɗannan abubuwan guda huɗu? A'a, labari ne annabi ke basuwa. Al'adar bil adama suna aure saboda waɗannan abubuwan. Ana auren mace domin dukiyarta. In ka samu wata wadda mijinta ya mutu ya bar mata dukiya, ka aure ta ka zama mijin hajiya. Ba ana haka nan ba? Ka gani sai ka tare gidanta. Ba kaga hikima aure irin ta, ba ka ba da kuɗin cefane, babu ruwanka da sau shinkafa. Yayi mana, ba ita yadda da haka nan ba. In ta ɗauke, in ce ta ɗauke ma lokacin ta neme ka ce to hajiya ke san wallahi ni ban da wata, kakka damu da wannan, ni ka yadda ɗaya ka aure ni, ni tuhin asiri ɗaya nake nema, ban neman komi gare ka. Akwai waɗanda suka ci da mazan har sutura suka yi musu. In motar ka ta tsuha ta amsa ta sai suwa ta sau ma wata. Irin matan nan masu imani. Mata masu imani ba haka suke yi ba. Komi suka wa mazansu. To ka gani, to Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ana auren mace domin dukiyarta. Sai ka zama mijin hajiya, abokan sana'ar ta in sun ka taho kai ka shiga ka sallamo ta, hajiya su Alhaji wani sun taho. Alhaji bismillah bismillah, ga ta nan falo, sai ka kira. Kana hana mata hulɗa da abokan kasuwancinta. Oh, ko da ka gane tana kasuwanci ka gane ta. To, sannan ita an mai gida ba kai ba. Sai koma garka ka jere su har su kare hulɗoɗinsu na kasuwanci, sannan in sun hita sannan ka dawo. Ka zanna a kallon talabijin da kai. Shi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ana auren mace don dukiyarta, sai ka zama mijin hajiya. Wulakanci kan sai wanda tammance. To ko kai ka ba ta ka kwashe da ita balle cikin dukiyarta annan kana son ba. Ha? Mace duk ka mai san baya, ka kare min jalli, ka yi kaza ka kullum sai an yi ma faɗi. Don haka sai ka yi hankuri.
Wali jamaliha, kuma ana auren mace domin kyawunta. Wasu kyawu suke abin sai ya kama yawo da cikin mota yana gwada ma abokanansu don su san ya auri kyakkyawan mace, shine wawa. Eh? Kaga ana auren mace don kyawu. Annabi bai ce ku auri mace don kyawunta ba, a'a, labari ne Annabi sallallahu alaihi wasallam yake bayarwa. Wasu wawaye suna aure don kyau. Kyau kwana nawa yake yi? Da ta haihu bakwai ina kyawun yake? Haihu bakwai. Da ta yi haihuwa bakwai shikenan ta saki. Innan nan na jaka sun koma da kasan aljihun wando, kamar ɗayan ɗoruwa suna reto. Kila jan nan ma wurin wankan ruwan zafin da Hausawa ke yi duk ya dushe. Eh? Don haka ba umarni ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba cewa ka ka aure mace mai kyau ba, a'a, labari ne yake bayarwa. Wasu wawaye suna aure domin kyawu. Kyawu ke rudin su ko da babu hali. Kyawu babu hali mai amfanin sa? Kullun cikin baka in ka faɗi guda ta yi ma goma. Baka jin sanyanta, tunda ita abin da ke rudinta saboda kyauta, in yau ka sake ta tana da mabiɗa. Ai ku 12 kun kai biɗarta, ta zaɓe ka. Don haka ko yau ka sake ta san duk 11 ɗin nan har yau, saboda ka san mace wawanya ce. Ita abin take ɗauka lokacin tana da ƙurciya, duk waɗanda bi'e ta, to yawan ta tsufa fa ɗaukar ta kai har yau ta fita suna nan suna jiranta, da ta fito dawowa su kai, ba ta san lokacin ta ya wuce ba. Eh? To shine Annabi ya ba da labari ana aure mace domin kyawu. Eh? Wali hasabiha, kuma ana auren mace domin danginta, domin darajar gidansu, hasab daraja ta gida. Jikanyan Mujaddadi Dan Fodiyo ce. Eh? Nasaba. Jikanyar Dan Fodiyo ce. Ce mata ta jikanyar Dan Fodiyo ce. Eh? Kaga ƴaƴanka su ma sai a ba su left, su zan jikokin Dan Fodiyo gefen uwarsu. Ko ai mata ta ɗiya ubanta famanin sakatare ne, ko kwamishina ne, ko sanata ne, ɗiya sanata. Eh? Ko IG, ba dalla, ko IG babban ɗan sanda, ai ɗiya babban ɗan sanda ce. Ko major general, ɗiya babban soja ce. To sai me? Rage anninan zai iya baka? In babban soja ne mai anninai da ɗaya bu anninan zai ya liƙa ma, kai ma ka zan kanal ko captain. To sai me? Ka gani nasaba dai shine hasab, nasabar gida. Wasu na aure saboda nasaba, a ce mata ta ai ɗaya babban gida ce, ɗayan manyan mutane, ko ɗayan masu kuɗi ce. To in ɗayan masu kuɗi ɗauku kuɗin za su kawo ma, kai ne wawa. Ka gani, kaga ba umarni Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayar ba cewa ku te ku yi aure domin darajar gidansu mace. A'a, labari ne. Wasu wawaye suna aure saboda nasaban mace, a ce ya aure ɗaya babban gida. Uku kenan ko? Yace walidina, kuma ana auren mace domin addininta. Ba dole ta zan kyakkyawa ba, ba dole ta zan mai kuɗi ko ɗiyar masu kuɗi ba, ba dole ta zan ɗiyar babban gida ba, amma Allah ya shiryar da ita, yarinya ce shiryayya mai addini. Duk abin da an na asha ba a taɓa ganin ta ba, kullum da hijabi da niƙabi, kullum makaranta, babu wa'azin da ke wuce ta. Tana zuwa makarantar boko, tana zuwa ta islamiyya. Bokun da take yi bai sa ta shashace irin yadda sauran yara mata sun ka shashace wurin makarantar boko ba. A'a, tana nan riƙe da addini. To me ya admiring wani akan addinin na addinin zai admiring dinai sai ya neme ta aure. Ina fatar kun fahimta. Ko da kyawun ta bai kai ba, ko da ɗiyar talakawa ce, ko da ba ta da wata daraja ta duniya, saboda addini shi ya aure ta ne don addini. Ana haka nan ko ba a yi? Ana yi. Maza da mata duk ana auren saboda addini. Mace ta liƙe ma musamman mallami, ta ce ni dai wallahi mallamin nan, kaga Mallam Bashiru Goyewa, wallahi wallahi ni dai ina so nai. To inda nake kawo goro. Eh? Wallahi ina jin daɗin wa'azi ne, ina jin daɗin wa'azin Mallam Bashirun nan. Ina mutum ka samun iri ne. Wata mace ta rubuto ma Mallam Abbas Jega takarda, Tana son da Allah ita ahli sunna ce, tana so a sa mata ahli sunna. Yace mace ahli sunna akwai. In kina aure ki ce ki aure baki ki bari. Sunna mace duk kwana nawa ce? Mace ko ahli sunna ce ta hasa kuma ta iskan mawadata. Amma in sunna ɗaya ce Ustaz da jallabiya kwana uku haka jin tatan mai balli. Ga fito ga labari, ai yayi kaza, wallahi ai bai da riƙon addini, bai babu wani riƙon addini, iyaka matsi babu. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ana auren mace don addini. To yanzu Annabi ya ba mu labari, wannan labari ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ke bayarwa ko? Ana auren mace don kaza, ana auren mace don kaza, ana auren mace don kaza, ana auren mace don kaza. To wani Annabi ya zaɓa mana, wacce ce cikin huɗu ɗin nan Annabi ya zaɓa mana? Ya ce je ka aure mai kuɗi ku don ka ci ka zan mijin hajiya ka ci banza, ko ya ce ka aure yan babban gida domin kai ma a ce surukin su sabbe ne kake, ko ya ce ka aure mai kyawu don ka rinka yawo kana tallar mataka, ai mataka kyakkyawan mace ce. A ko alama wacce Annabi ya zaɓan muna? Mai addini. Sai ya ce fadhfar bi zati dini, ka rabauta da ma'abuciya addini, ka rabauta zufurun rabo, fadhfar ka rabauta. Wannan fadhfar shine umurni, shi fi'ili amri ne, shine umurnin da Annabi ya ba mu. In za ka aure yi ƙoƙari ka rabauta da ma'abuciya addini, aure mai addini. Ta ribat ya daka, ko da hannunka zai yi turɓaya, ma'ana ko da talauci zai cimma, in ka aure ta kullun cikin lebaranci hake wurin kwadago, hannunka bici bici, ko da talauci zai cimma, ta ka aure ma'abuciya addini, ita ce abokiyar zama. Kaga wacce kenan Annabi ya zaɓa mana? Mai addini. Don haka duk wanda zai aure ya zaɓi mai addini. Kan ka zaɓi balle jawai don kun haɗu university. Me amfani a university? Me amfani a university? To Allah ya shiryar da mu. Don haka mai addini, in ta ta university kuma tana da addini, fine. Amma in university ɗaya ne, in bokun ɗaya ne, me amfaninta? Waɗannan da ke ta university ƙunduguru ko hijabi ba a sawa. Ka sa hijabi, akwai wani hijabi da ake kira just cover. Wani irin hijabi? Mai tsayawa bakin kafaɗu, a sawo hijabi bakin kafaɗu. Me hikimar hijabi? Bayan mace ta sa doguwar riga har ƙasa, kuma an ka ce wali yadribna bi khumurihinna ala juyubihinna, su buga mayafin nan su akan rigunansu bayan ke sa riga. Don haka aƙalla suturar mace biyu. Namiji shi in ya sa jallabiya ɗaya ta isai, sutura guda ta isa namiji, amma mace aƙalla suturar ta biyu, doguwar riga mai kaifa har ƙasa ta rufe ƙafafu, sannan kuma da mayafi. To me hikimar mayafi? Domin ya rufe kai, ya rufe gashin, tunda gashi yana attracting attention ɗin maza ko? Yana cikin abin da ke jan hankalin maza gashi. To ya rufe gashi, ya rufe ƙirji, ƙirji yana daga cikin abin da ke jan hankalin maza, sannan ya rufe baya, duwawu suna cikin abin da ke jan hankalin maza. In ta taso abin da za ka kallo fuskarta da ƙirjinta, in ta ba da baya sai ka kama kallon duwayunta. To an ka ce ta sa hijabi ta ruhe su. Kuma hijabin kai ya zama ya matse mata jiki ko mai shar-shari ana ganin surar jiki da irin ɗan yadin ga mai kauri. Dole haramun ne mace ta sa sutura shar-share, shar-share wadda ba ta da kauri, wadda ana ganin surar jikinta ko karairayar jikinta, haramun ne. Dole ta zama mai kauri, sannan kuma ta zama fada-fada mai faɗi, ba wadda ta mace mata jiki ba. Haramun ne mace ta sa sutura wadda ta mace mata jiki mai faɗi, tana taya bukun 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 kamar bukka. Ita ce sutura ta mace musulma. Amma ta sa sutura mai mace jiki ko sutura shara-shara ana ganin surar jikinta, wannan duk ta yi haram, ba ta da bambanci da wadda azzandar. Su ne Annabi ya ce kasiyatun ariyatun ma'ilatun mumilatun ru'usuhunna ka asnimatil bukhti, ya ce la yadkhulna aljannata wa la yajidna rihaha wa inna rihaha la yujad min masirati kaza wa kaza. Kasiyatun, mata masu sutura, ariyatun amma tsirara suke, ga husaye da sutura, amma ga shari'a, hukunci na shari'a, matsayinsu guda da tsirara. Waɗanne iri ne?
Waɗanda sun kasa sutura ba ta rihe musu duk jikin ba, ko sun sa sutura ta mace musu jiki ana ganin karairayar jikinsu, ko sun sa sutura mai shara-shara ana ganin surar jikinsu. To waɗannan duka sutura gare su, amma matsayinsu guda da wadda azzindar, wadda a tsirara ga shari'a. Ma'ilatun, karkatattu, mumilatun, masu karkatar da maza. Su irin waɗannan matan karkatattu ne ainihin kansu, sannan suna karkatar da maza. In ka biye mata kai ka wuta. Ma'ilatun mumilatun ru'usuhunna, kanunsu su wa'annan mata, ka asnimatil buhuti, kamar tozayen raƙumma. Yaya za a yi kan mace ko mu kamar tozon, ya tozon raƙumi yake babba? Ma'ana sun yi wani nau'in kitso kan ya ƙara girma, irin kitson nan da ake ce ma a cuci maza. Gashi nan very common ga mata, amma kuma haramun ne. Ina irin kitson nan da ake sai a batun dubaya, in ta koda ta sa ɗan kwali ko hijabi za ga kan ya ƙara tsawo. To haramun ne mace ta yi irin wannan kitson. Duk kitson da zai ƙara ma kanta girma ba daidai ba ne, kuma ga yanan suna ta yi. Shine ru'usuhunna ka asnimatil bukhti, ga wata riwaya alma'ila, kanunsu kamar tozayen raƙumma karkatattu. Tozon raƙumi in yayi girma sai ya rankaɓo gehe guda ko, to haka kanunsu yake. Sun yi wani irin kitso wanda kanunsu ya ƙara girma. To irin waɗannan mata Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yadkhulul jannata, ba su shiga aljanna. Subhanallah. Wallahi jinna rihaha, ko kamshinta ba za su ji ba. Wa inna riya, kamshin aljanna kuma la yujadu, ana fara jin sa min masirati kaza wa kaza. Ga wata rawa min masirin 70 aman, daga tsawon tafiyar shekara 70 ake fara jin kamshin aljanna. To ko kamshin aljanna ba za su ji ba. Allah ya kiyashe mu. Don haka mata akwai aiki ja gaba gare ku. Wannan shegantaka hadisi ya tabbata fa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na rega wuta daren da an kai Isra'i da Mi'raji da Annabi, ya ce ba abin da ba a nuna mini ba, na rega wuta ni ga mafi yawan ƴan wuta mata ne. Mafi yawan ƴan wuta mata ne. Don haka ku yi anniya, kuma maza ku yi anniya. Ba kana da ɗaya mace ba, to dole ka tashi ka tsawace su ƴaƴanka mata. Kana da matan aure, dole ka tsawace matan nan. Kana da uwa, dole ka tsawace uwarka, ka nuna mata na ba a kaza ba a kaza, don ka tsamo ta daga wuta. Kana da ƴan uwa mata, dole ka tsamo su, ka tashi tsaye ka rinka yi musu wa'azi, kana lura su. Waɗannan mutanen ɗan magori ƴan an ka ƙyale su, shiga wuta za su yi kuma su da wasu. Allah ya shiryar da mu. To idan mun ka tsaya, eh? Mun ƙare duk waɗancan maganganu na baya. To Allah ya shiryar da mu. Don haka a ji tsoron Allah. To shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in za ka aure, ka aure mai addini. Ko kaga me hikimar mai auren mai addini? Don ta zan mai taimakonka ga addininka. Shine na Annabi ya ce wa zawjatun mu'minatun, da mata mai addini, ba mata mai kyawo ba, ba mata mai kuɗi ba, ba mata ƴan manyan gida ba, ba duk waɗannan abubuwa ƙirƙirin duniya ne. A mata mumina mai addini, to inuhu ala imani, wadda za ta taimaka mai akan imaninsa. Matarka in ta ga kayi wani abu na saɓon Allah, ta zaunar da kai ta yi ma wa'azi, mai gida ka ji tsoron Allah, ka fa sani abu kaza ba daidai ba ne, ka sani ba daidai ba ne. Na ji a cikin ƙasar ɗin Malam Kabiru Gombe, ba kai ka kawo mana ƙasar ɗin ba, na ji Malam Kabiru Gombe ya ce abu kaza ba ya da kyau, kuma gashi nan ka aikata, ba daidai ba ne. Ka ji tsoron Allah. To kaga samun duk wanda ya samu irin wannan mata mai yi mai nasiha inda ya kuskure ga addini, shi ya gode ma Allah. Waɗannan mata su ba abin da ya dame su illa duniya. In kaga ta yi ma magana, kuɗin cefa ne sun ƙare, kuɗin mi sun ƙare, shinka duk su na sa ma hurhura ga ta nan tun tsuwan mu bai kai ba, duk sun samu yin hurhura. Ah, to wanga yau nawa ga wata? Yau 6 ga wata, an ci shinkafa ta ƙare. Akwai sauran zama lahiya gare ka? Shi yasa in limami ne yana ba da sallah sai ka ji ana subhanallahi. Mijjawar kanuwat da can gida zai hitowa an kace abu kaza ya ka, kuma sun hi kowa tambada. Sallah sun sani limami ne an yi kira sallah zai basuwa, sai a ce to liman shinkafa ta ƙare, kaka za a yi ayi sallar nan lafiya. Kuma an yi sa'a ko 100 baya da cikin aljihu.
Ko kuɗin cefane sun ƙare, ko kaza ya ƙare, babu ruwa, babu kaza, babu kaza, su iyaka inda sun kai. Amma maganar addini to sai dai wance da wance. Wannan baya daga cikin abin da baya cikin abin da ya dame su, illa mata 'yan kaɗan masu addini. Kaji, to Allah ya shiryar da mu, ya shiryar da su. To shi don haka ya ku da ba kowa da yi ba, mu mun riga mun zuru, iyaka mu ce dai Allah ya taimaka mana ya shirye suwa. To ku da ba kowa da zuruwa ba, kajiya in za ka yi ka aure mai addini. Ina fatar kun fahimta, ko baka yi aure mai addini ba ka dawo kana cizon yatsa, mu gane ka masallaci kwance kana cizon yatsa. Ya ka aure yan balla ja'o, ran da ta buga matsawa ko ta yi ma bakar magana, ran nan duk kyawun nan in ka aure ta ne don kyawu, duk ran nan ganin ta haka kamar bakin maci, ka ma son ganin bakin maciji da ita. Eh, haka ne ko ba haka bane? Da ku yi ƙoƙari ku samu masu addini. Ga mata nan masu addini, kun ba dole sai budurwa ba. Duk auren manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya aure mata da yawa, guda ɗaya budurwa cikin su, saura duk yar yajo ne. Ya auri wadda haife ta haife shi, haife ta haife shi, kuma ya aure ta. Aure ibada ne jama'a, ba shawa ce ba kawai. Ibada, a yi aure da sunan ibada, bautar Allah, in ya so ba shawa ta biyo baya. Amma kada a ɗauka ana aure don shawa, a'a, ibada ne. Ka samu abokiyar zama ku bauta ma Allah. Sannan kada ka manta, daga cikin hikimomin auren mai addini, uwa ita za ta yi ma tarbiyyar 'ya'yanka fa. To ka zaɓi wadda ka san za ta yi ma tarbiyyar 'ya'yanka. In ka zaɓi mahaukaciya, shikenan, haka nan 'ya'yanta za su tashi. Kalmar rabbi ya kunul murabba, yadda mai tarbiyya yake haka nan wanda an kawo tarbiyya yake. Nono, akwai yadda za a yi mutum ya ƙetare nonon da ya sha? Yana da wahala, sai dai shari'a ta Ubangiji. In ka auri mahaukaciya, 'ya'yanka sai su tashi mahaukata. Wace irin tarbiyya za ta yi musu? Irin tata ta hauka. In ka auri marashiya mutunci, haka 'ya'yanta za su tashi marasa mutunci. Ai 'ya'yan wane ne, 'ya'yan wane.